A 'yan kwanakin nan fa maganganun da Ronaldo ne ya faɗa game da ƙasar Saudi Arabia ake ta yaɗawa. Bayan da ya faɗi waɗannan maganganun, wasu ke ganin cewa waɗannan maganganun da ya faɗa gaskiya ya faɗa, wasu kuma ke ganin cewa kawai ya faɗi waɗannan maganganun ne sakamakon kuɗi.
Time and we show the last 2 years and a half that the league is going up all the time. So I'm happy because I know the league is very competitive. Only the people who never play in Saudi, they don't understand nothing about football and say this league it's not in the top five. I believe 100% in my words, and the people who play in this league, they know what I'm talking about. So this is why I want to stay, because I believe in the project, not the next 2 years, but until 2034.
Kaji sai da ya gama kuɗa league ɗin ƙasar Saudi Arabia, da ƙarshe yake bayyana cewa yana so ya ci gaba da zama a cikin ƙasar Saudi Arabia har abada. Bayan waɗannan maganganu ne da Ronaldo ya faɗa, tuni suka tayar da hazo. Wasu dama daga cikin magoya bayan Messi suke bayyana cewa Ronaldo ya faɗi waɗannan maganganu ne sakamakon kuɗi. Mai a 'yan kwanakin nan ne da gabata Ronaldo ya sake kulla sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ta Al Nassr da ke ƙasar Saudi Arabia. Amma wannan sabuwar yarjejeniyar da Ronaldo ya kulla, sai da aka ƙara mai kuɗi na fitar hankali. Kuma a duk shekara za a dinga biyan sa euro miliyan 400, kuma kun san cewa euro sun fi dola daraja. Wanda hakan ya zama a duk wata zai dinga ɗaukar euro miliyan 33. Shi ne yasa wasu daga cikin magoya bayan Messi ke bayyana cewa Ronaldo ya faɗi wannan magana ce sakamakon kuɗi. Ronaldo ya faɗi dalilin da yasa ya faɗi wannan magana sakamakon cewa 'yan ƙasar Saudi Arabia, kama daga shugabannin su har ma talakawan, suna nuna mai soyayya. Sai bayyana cewa wannan shine dalilin da yasa ya ce zai ci gaba da zama a cikin ƙasar Saudi Arabia har abada. Amma shi me ra'ayi ku game da wannan kalami da Ronaldo ya faɗa game da ƙasar Saudi Arabia? Mu haɗa a comment section. Allah ya kai mana jagora.